Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Indo Aisha, wallafar Aisha Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Zinat ke faɗa wa mahaifiyarta mugayen kalamai akan ita bata san wani irin aiki aka yi akan Dr. Ahmad ba, domin ko gashi nan ba ma ya ƙaunar kasancewa da ita. Hakika kalaman da Zinat ke faɗa mahaifiyarta ta sun bata mamaki sosai. Hakan yasa ta nemi guri ta zauna cike da tsantsar tashin hankali da kuma mamaki. Sannan zuwa can ta miƙe da sauri ta faɗa ban ɗaki da nufin bar ta yi wanka su koma gidan boka, domin dai shine kawai zai iya warware musu abin da ke faruwa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Zinat na fita daga ɓangaren mahaifiyarta ta nufi ɗakinta da sauri, tana jin takaici da baƙin ciki a zuciyarta. Tsaye ta same shi a tsakiyar ɗakin yana duba tsadaddan agogon da ke ɗaure a hannunsa. Saurin matsawa ta yi gare shi a shagwabe tana shirin faɗawa jikinsa. Da hanzari ya matsa gefe yana yatsa na fuska. Saurin ɗagowa ta yi tana duban fuskarsa. Waskewa ya yi a tsorace ya kamo hannuwanta yana matsawa da tattausan hannunsa don wani irin shakkar ta ya ji yana ji a zuciyarsa. Narke masa ta yi za ta fara yi masa shagwaba, ya yi saurin dakatar da ita ta hanyar ɗora yatsansa a leɓenta yana sakin ƙayataccen murmushi ya ce, "Ki yi haƙuri baby na, kar ki makarar da ni, kin ji? Kin san akwai tafiya mai tsawo a gabana, kuma kin san abin da zan je na yi. Ko kina so a ce mijinki baya da cika alƙawari ne?" Ya faɗa yana shafa fuskarta yana ci gaba da murmushinsa mai kashe mata jiki. Girgiza kai ta yi tana jin wani sanyi a zuciyarta. Ya ce, "Yauwa ko kefa, yanzu dai ki je ki yi wanka sai ki sallah, kin ji ko? Idan na isa za mu yi waya." Yana faɗa kawai ya saki hannunta zai juya ya fice. Sake riko hannunsa ta yi tana mararrace fuska ta ce, "Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni kenan?" Ta faɗa tana kallon cikin idanuwansa. Yar dariya ya yi yana kau da kai ya ce, "Ni ma ba na son na tafi na barki baby na, dan zan yi kewarki sosai, amma babu komai, ai lokaci kaɗan ya rage a kawo min ke gidana. Kin ga ai babu sauran damuwa ko?" Da sauri ta gyaɗa masa kai tana ƙoƙarin shiga jikinsa. Shafa kanta yayi kawai ya juya ya fice daga ɗakin dan ya ƙosa ya bar gidan tun ɗazu. Ya rasa dalilin a zazzalarsa da zuciyarsa ke yi. Yana fita kawai ya fice daga falon ba tare da ya nemi ko inda Hajiya Halima take ba, balle su gaisa. Ya nufi inda motarsa take fake, ya shiga ciki ya kunna ya bata wuta ya nufi gate. Da sauri mai gadi ya buɗe masa ƙofa ya fice da mugun gudu kamar wanda zai tashi sama ya nufi titi. Hajiya Halima da Hajiya Mariya ne durƙushe a gaban bokansu cikin wata 'yar tsukakkiyar bukkar kara. Tsawon minti 30 kenan da zuwansu, tunda suka dukar da kawunansu ba su ɗago ba, har sai da ya gama surkullansa sannan ya buga wa Hajiya Halima wata gigitacciyar tsawa yana zaro jajayen kwalakwalan idanuwansa tare da nuna ta da wata sanda mai ɗauke da ƙoƙon kan mutum. Azabar ta ɗago da kanta, jikinta na rawa tana kallonsa. Wata uwar tsawar ya kuma buga mata da gwarjejiyar muryarsa yake faɗin, "Babu abin da zan yi miki a yanzu, don kin riga da kin ɓata komai da kanki. An yi miki aiki, me naki na yin gaggawa? Da kin yi haƙuri komai zai tafi duk yadda kike so, amma yanzu babu abin da zan iya yi, domin dodon tsafi na ya sanar da ni dukkan abin da za a yi, ba za a taɓa samun damar yin wani abu kwatankwacin wanda aka yi a farko ba, in dai akan wannan yaron ne, sai dai kawai ki jira lokacin tonuwar asirinki." Ya karasa faɗa da tsananin ƙarfi yana kecewa da wata irin mahaukaciyar dariya. A kiɗime Hajiya Halima ke dubansa, yayin da a lokaci guda wata zufa mai haɗi da hawaye masu tsananin zafi suka fara kwararo mata. Zabura ta yi a gigice kamar za ta zuba a guje. Da sauri Hajiya Mariya ta dafa mata kafaɗa tana girgiza mata kai. Sake ke cewa boka yayi da dariya mai ƙarfi yana cewa, "Ban ga amfanin sauri da gaggawar da kika yi ba. Gashi yanzu zaki haifar da ɗa mara ido tunda ke ce kika ruguza komai da kanki. Don haka dole ki jira zuwa lokacin da abin da zai ƙarasa karyewa tunda ke kika matsa kika takura aka ɗaura auren a wannan ranar." Sauran rarrafawa Hajiya Halima ta fara yi gaban boka tana gurshakken kuka tana faɗin, "Ka yi min rai boka, ka taimake ni, ka gyara min dukkan abin da na ɓata." Wata razananniyar tsawa ya kuma buga mata, jikinsa na rawa ya ce, "Na rantse da dodon tsafi na babu abin da zan iya yi miki tunda na baki dama a hannunki, kuma sai da na gargaɗe ki a ranar, amma duk baki ji ba. Kin ɗauka ke a banzan tunaninki zaki iya juya komai ya zama yanda kike so kuma ya tafi a yanda kika tsara shi, tunda na riga da na baki ragama. To kin yi babban kuskure kuwa. Yanzu haka idan baki da gaske kin rage kwanakin da kika saka na ranar tarewar yarki ba, komai zai iya faruwa kafin zuwan wannan ranar. Mafi alkhairi a gare ki kawai shine ki gaggauta aika ta gidansa, komai zai faru ya biyo daga baya."
Wata zabura ta sake yi, ta juyar da idanuwanta da suka kada suka yi jajir saboda kuka, tana kallon Hajiya Mariya da ta zuba mata idanu, ita ma tana kallonta. Rasa abin cewa Hajiya Halima ta yi, sai kawai ta sake rushewa da kuka har tana shishsheka kamar za ta shiɗe. Cike da fargaba da tsoro Hajiya Halima ta tashi ta matsa gaban boka ta yi gurfane, ta dukar da kanta a ƙasa, baki na rawa ta ce, "Ka gafarce mu boka, ba mu san abin zai zo a haka ba, amma na san ko menene ba zai taɓa gagarar ka ba, ka taimake mu ka gyara mana." Katse ta yayi ta hanyar nuna ta da sandarsa, yana sake kecewa da wata irin dariya har jajayen haƙoransa na bayyana. Juyawa yayi yana kallon wani baƙin ƙaton ƙwarangwal ɗin mutum da ke jingine a jikin bukar yana gyaɗa kansa. Ɗan dakatawa yayi ya tsara wa Hajiya Halima jajayen idanuwansa kamar yana nazarinta. Kafin zuwa can sai ya saki wata dariya ya ce, "Duk fa ke ce kika jawa kanki, rashin haƙurinki da wutar cikinki ya kai ki ya baro. Yanzu abu ɗaya kawai na san zan iya baki shine ki samo min sawun ƙafarsa da gashin kan yarinyar da yake tsananin so da farcenta da kuma jinin al'adarta ki kawo min nan. Akwai abin da zan haɗa miki da su, dan duk wani mahaɗin asirin da kika yi masa yana tattare ne da ita wannan yarinyar, saboda nan ba da jimawa ba za su haɗu kuma za su zauna tare dan dole, saboda ita ɗin mahaɗin rayuwarsa ce kuma matarsa ce, uwar 'ya'yansa, a jikinta dukkan wani rabansa yake. Don haka ki gaggauta nemo abin da na faɗa miki, idan kuwa ba haka ba." Ya ƙarasa faɗa yana tsuke baƙar mummunar fuskarsa ta mau tare da girgiza kansa kamar ba shi ne ya gama keta dariya yanzun nan ba. Yana nuna ta da yatsa kawai ya gyaɗa kansa ya ci gaba da sumbatunsa. Wata irin zabura Hajiya Halima ta yi, ta ja da baya, gabanta na faɗuwa, wasu hawaye masu zafi na sake zirarowa a saman kuncinta. Ita yanzu ya za ta yi da ranta? Gashi yanzu tun ba a je ko ina ba ta fara fuskantar matsala akan abin da ta aikata. Yanzu idan asirinsu ya tonu ya za ta yi? Da wanne ido za ta kalli iyayenta da 'yan uwanta? Me yasa bata ba wa Zinat haƙuri a matsayinta na mahaifiyarta ba? Ta lallashe ta, ta kwantar mata da hankali ba. Yanzu gashi ta kai kanta ga halaka saboda tsabar son farin cikin 'yarta, wanda ita 'yar tata ma ba ganin gwaninta tata take yi akan dukkan abin da take yi mata ba. Yaushe za ta yarda tunda yanzu ta fara girbar abin da ta shuka tun tafiyar bata yi nisa ba? Wani tunani ta yi a zuciyarta, da sauri ta gyaɗa kanta tana faɗin, "Zan samo maka boka." Tana faɗar haka ya nuna musu ƙofar fita kawai. Da sauri ta zare zip ɗin jakarta ta zube masa dukkan kuɗin da ke ciki akan wani faifai, sannan suka miƙe tsaye suka juya da baya suka fice daga cikin bukkar. Tunda suka fito daga gurin bokan, Hajiya Halima duk ta ƙosa sai su ƙarasa gurin motarta don ta samu ta faɗa wa Hajiya Mariya abin da ke cikin ranta, don ta ba ta shawara yadda ta samo abin da boka ya umarce ta. Saboda ta san a ka'idar boka idan har za a zo gurinsa, in dai aka shigo cikin daji ba a taɓa yin magana idan an fito daga wajensa har sai kuna kama hanyar komawa gida, wannan ce dokarsa. Da haka suna tafiya duk jiki a sanyaye kamar wasu kurame har suka karasa inda suka yi fakin motar Hajiya Halima, suka buɗe suka shiga. Da sauri Hajiya Halima ta rarami goran ruwan faro da ta taho da shi daga gida da sanyinsa ta sha ta rage. Yanzu kuwa duk ya yi ɗumi ya ɗau zafi saboda zafin rana. Hakanan ta ɓalle murfin ta kafa baki ta kwankwada har sai da ta shanye shi ta tas, ta ji babu komai a ciki, ta jefar da gorar, ta jinginar da kanta a jikin kujerar mota, ta limshe idanuwanta tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Kalanta kawai Hajiya Mariya ta yi kafin ta yi wa motar ki ta tada suka fara tafiya ba tare da ta ce da ita komai ba. Haka ita ma Hajiya Haliman bata ce mata komai ba. Ta ɗan yi zurfi a cikin tunani, neman mafita kawai take yi, don ta san ko igiyar wake ta sha yanzu ba za ta taɓa iya tunkarar gidan Baffa Ahmadu ba, tunda ba saba zuwa ta yi ba. To idan ta je gidan ma ta ce musu me, ita da kwata-kwata ba sa wani shiri da Indo Aisha. Sake rantsa idanta ta yi, tana jin wani irin abu mai nauyi ya tsaya mata kyama zuciya. Wani tunani ta yi sai kawai ta saki murmushi ta buɗe idanuwanta tare da gyara zamanta tana kallon titi. Haka har suka isa ƙofar gidan Hajiya Mariya, nan ta yi fakin ta fita daga motar. Hajiya Halima ta koma gurin zaman direba ta kunna motar. Bayan sun yi sallama da Hajiya Mariya, ta sanar da ita an jima kaɗan za ta zo gidan nata su yi magana akan yadda za su ɓullo wa al'amarin. Murmushi kawai Hajiya Halima ta yi kafin ta ja motar ta bar ƙofar gidan ta nufi gidanta. Shi kuwa Ahmad a hanyarsa ta komawa gida gudu kawai yake shararawa a titi, duk ya ɗaga glass ɗin motar ya kunna AC ko ina ya ɗauki sanyi, ga tattausan kiɗa na tashi. Sai gyaɗa kai kawai yake yi. Tun kafin ya fita a cikin garin Abuja Zinat take kiran wayarsa amma bai ɗauka ba har sai da ya kusa shiga Zaria, sannan ya ɗan rage gudun da yake yi, ya yi fakin a gefen hanya, ya ɗauki waya ya kira ta. Ringin ɗaya ta yi carab ta ɗauka tare da sauke ajiyar zuciya. Sai da ya saki murmushi kafin a hankali cikin daddaɗan muryarsa mai kashe jiki ya ce, "Baby na, ki yi haƙuri, ina tuƙi ne, idan na ƙarasa gida za mu yi magana, kin ji?"
Ya karasa faɗa yana ɗan saurarawa kafin zuwa can kuma ya yi dariya kawai ya kashe wayar ya ajiye, ya tada motar ya ci gaba da tafiya. Karfe 12 ya isa Zaria. A gaje yake tilis, duk ya ƙosa ya yi wanka ya canja kayan jikinsa. Tun kafin ya ƙaraso bakin gate ɗin gidan yake zuba uban hon. Da gudu mai gadi ya zo ya buɗe masa, ya danna hancin motar ciki, ya yi fakin a gurin ajiye motoci. Sannan ya kashe motar ya kwashi wayoyinsa ya fito, ko rufe motar bai tsaya yayi ba ya nufi ɓangarensa. Yana jin wani irin ƙaiƙayi a jikinsa. Yana shiga ko tsayawa tuɓe kayan jikinsa bai yi ba. Ya ajiye wayoyinsa da makullin motar kawai ya nufi banɗaki ya sakarwa kansa ruwa. Yana jin sanyin ruwa na ratsa ilahirin jikinsa da zuciyarsa. Sauke tagwayen ajiyar zuciya ya fara yi, yana jin wani irin sanyin daɗi na ziyartar gangar jikinsa. Sai da ya ji daɗin ruwan sosai sannan ya fara cire jiƙaƙƙun kayan jikinsa yana sakawa a injin wankin da ke cikin banɗaki. Sannan ya tsuguna a hankali ya cire takalmin ƙafarsa ya matsar gefe ya saka na wanka. Ya ɗauki tsawon awa ɗaya yana dirzar fatar jikinsa har sai da fatarsa ta yi jajir ta fara zugi, sannan ya haƙura ya sake watsa ruwan sanyi sosai a jikinsa ya fito ɗare da tawul a ƙugunsa. Yana fitowa bai bi ta kan komai ba, kawai ya faɗa saman lafiyayyen gadonsa da ya ji shimfiɗa ya kwanta yana jin wani irin nutsuwa ta musamman na saukar masa a ko'ina na jikinsa. Bai daɗe da kwanciya ba wani bacci mai tsananin daɗi da saka nutsuwa ya ɗauke shi ba tare da komai ya tsaya shafawa ba balle ya saka kaya a jikinsa. Ita ko Hajiya Halima duk da ta so neman wata shawara ta buga amma mafita ta gagara samuwa. Sai kawai ta ɗauki shawarar da zuciyarta ta bata tun farko ba tare da tunanin komai ba. Ta ɗauki waya ta kira controller Alhaji Umar Hashim ta sanar da shi Makama na neman ta gobe a Zaria. Ba tare da ya tsaya tunanin komai ba kawai ya ce ta tafi, Allah ya tsare. Dan shi ma kwata-kwata yanzu ya rasa abin da ke damunsa. Komai ta ce masa za ta yi sai ya yarje mata, ba kamar da da yake saurin taka mata birki akan wasu al'amuran nata da ya san bai kamata tana yin su ba. A yanzu kam baya iya tsawatar mata akan komai, dukkan abin da tace tana so biya mata yake yi, ko da kuwa ya san abin da take so din ba mai kyau ba ne baya iya hana ta. Sai dai kawai daga baya yayi ta damuwa yana jin zafin abin da yake yi a ransa. Tana jin amsar da ya bata kawai bata tsaya komai ba ta kashe wayar tana murmushi ta nufi ɗakin Zinat. A zaune ta same ta a tsakiyar gado da waya riƙe a hannunta. Ta taɓe fuska alamar ƙirs kawai take jira ta fashe da kuka. Da sauri ta ƙarasa gare ta tana faɗin, "Lafiya, menene ya sami 'yar lele na, amaryar Dr. Ahmad Kasim Makama?" Ta faɗa cike da raha da lallashi tana zama a kusa da ita tare da janyo ta jikinta gaba ɗaya tana shafa tulun gashin da ke kanta. Ganin ta yi shiru tana zumburo mata baki yasa ta sakin ɓoyayyar ajiyar zuciya tana cewa, "Don Allah Zina ta kwantar min da hankalinta, ta daina damar min kanta, domin Ahmad dai nata ne ita kaɗai, ai babu abin da ya isa ya raba ta da shi in dai ina raye." Da sauri ta ɗago da kanta tana kallon fuskar mahaifiyar tata. Gida mata kai Hajiya Halima ta yi cike da tabbatarwa tana murmushi. Dariyar farin ciki ta yi ita ma tana ƙara shigewa jikinta sosai ta kankame ta ta ce, "Da gaske kike yi kuwa Mamsina? Kin ga fatin ɗazu nake ta faman kiran wayarsa amma bai ɗauka ba. Kuma na san yanzu haka ya isa gida, ɗaukar ne kawai bai yi niyyar yi ba. Shi yasa fa nake tantama akan abin da kike faɗa min," ta faɗa tana ƙara tsare ta da ƙananan idanuwanta. Sake kaɗa mata kai ta yi tana ƙara tabbatar mata da zancenta. "Ƙwarai kuwa Zina, da gaske nake yi, za ki ƙara mallakar abin da kike so daga gobe zuwa jibi. Don wani sabon babin zan sake buɗe miki a cikin zuciyar Ahmad. Ni zan riƙe miki kan macijin, ke kuma ki yi ta wasa da bindinsa. Babu abin da zai sha gabanki balle ya dame ki in dai ina raye." Ta karasa faɗa mata cike da tabbatarwa. Dariyar tsantsar farin ciki Zina ta fashe da ita, kana ta ƙara rukunkume ta sosai tana murna. Can sai ta jefar da wayar hannunta gefe ta miƙe tsaye, ta sauka daga kan gadon tana wani irin taku tana girgiza ɗan ƙaramin ƙugunta. Ta yi gaba sai kuma ta ɗan juyo ta dawo da baya ta kashe wa Hajiya Halima da ke kallon ta ido ɗauke da matsanancin farin ciki kamar wadda take filin fashion parade. Sai ta ɗaga mata babban yatsan hannunta alamar jinjina. Sai da ta yi haka kusan sau uku sannan ta dawo ta sake faɗawa saman jikinta tana murna. Tana faɗin, "Mamsi, kin tabbatar da abin da kike faɗa min kuwa? Zan ƙara fa mallakarsa kamar yadda nake so kika ce." Gida mata kai Hajiya Halima ta sake yi tana cewa, "Na yi miki wannan alƙawarin Zina, kar ki damu kin ji." Wani irin ihun farin ciki Zina ta fasa tana cewa, "Allah ya bar ni da ke uwa ta gari." Hajiya Halima na mata dariya ta amsa da "Amin farin ciki na."
Nan Zinat ta zauna babu kunya ta shiga tsarawa mahaifiyarta ta yadda take so komai na zaman aurenta da Dr. Ahmad ya kasance, da yadda take son juya gidan da kuma shi kansa Ahmad ɗin, idan ta kama ma har da iyayensa duk ta haɗa ta mallake mata su. Babu kunya kuwa balle tsoron Allah. Hajiya Halima ta amsa mata tare da yi mata alƙawarin samar mata da dukkan abin da take so. Wannan shine babban burin Zinat da mahaifiyarta Hajiya Halima a yanzu. A can Zaria, Ahmad ya daɗe yana barci don sai bayan sallar azahar sannan ya tashi. Jiki a mace ya sauka daga saman gadon yana kallon agogon da ke makale a jikin bangon ɗakinsa. Karfe 2:30. Da sauri ya shige toilet ya ƙara watsa ruwa a jikinsa. Sannan ya ɗauro alwala ya fito. Gaban wardrobe ɗinsa ya ƙarasa ya zaro farar jallabiya mai kyau da tsada ya saka a jikinsa, ya fesa turare, sannan ya shimfiɗa darduma ya tayar da sallah. Yana yi da ruwa ya miƙe ya nufi wayarsa, ya fita daga ɗakin ya nufi ɓangaren Makama. Yana shiga cikin falo kiran Zinat na shigowa wayarsa. Murmushi ya saki kafin ya ɗauka yana faɗin, "Kaina bisa wuya na, amaryar Dr. Ahmad Kasim Makama." Ya karasa faɗin haka yana yar dariya ƙasa-ƙasa. Ya zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon. Daga can ɓangaren Zinat kuwa ji ta yi tsantsar farin ciki ya mamaye ta, yayin da baƙin ciki da damuwar da take ciki duk suka kau gefe, sai ma wani tsananin sanyi da take ji yana sauka a zuciyarta. Sake kanainayewa ta yi a jikin Hajiya Halima, ta lafe ta shiga zuba masa shagwaba da sangarta, tana wani narkewa kamar tana gabansa. Biya mata yayi suka shiga musayar kalaman soyayya tsakaninsu. Ganin hirar na so tafi ƙarfin Hajiya Halima yasa ta janye ta a jikinta ta miƙe ta fita daga ɗakin tana murna ganin ‘yar tata a cikin farin ciki. Fitowar Hajiya Mama ne daga ɓangaren Makama yasa ya yanke hirar da faɗin, "Zan ci abinci yanzu baby, idan na gama zan kira ki." Yana faɗa ya kashe wayar ya miƙe tsaye ya nufi Hajiya Mama da ke tsaye yana dariya. Ita ma dariyar ta yi tana riƙe da haɓa ta ce, "Idonka kenan ko ango, yaushe ka dawo garin?" Hannunta ya riƙo yana murmushi ya ce, "Tun ɗazu na dawo, barci ne nai shi yasa ban shigo ba." Ya faɗa yana janta zuwa dining area. Dariya ta yi tana janye hannunta a nasa cike da zolaya ta ce, "Ai dama na san ba za ta iya ciyar min da kai girki mai daɗi irin nawa ba, sai dai a cika maka ciki kawai da kayan fulawa da ruwan lemo." Tana faɗa ta ja masa kujera ya zauna a kai, sannan ta ɗauki plate ta ɗauko babban kwashin lafiyayyen tuwon shinkafa da ke nannaɗe a farar leda wanda ya tuƙu sosai ya yi lumi, ta warware ta saka masa a plate, sannan ta jawo wani ɗan bowl ta zuba masa miyar vegetable soup wacce ta ji haɗi sosai. Ta sha naman rago zuƙu-zuƙu sai tashin ƙamshi take yi. Tana zubawa ta tura masa gabansa, sannan ta zuba masa ruwa mai sanyi a kofi ta ajiye masa, ta ajiye masa na wanke hannu a wata 'yan roba duk ta tura masa. Ɗagowa yayi yana kallonta, dariya ta yi ta ƙara tura masa kular tuwon gaba ɗaya tana faɗin, "Gashi nan, idan bai ishe ka ba ka ƙara wani, dama saboda kai na yi shi." Tana faɗa ta juya ta nufi hanyar kicin tana sake faɗin, "Bar na dama wa Makama kununsa, sai in dawo idan ka gama ci mu yi hira." Tana faɗa kawai ta shige cikin kicin ɗin. Da kallo ya bi ta yana ƙara jin ƙaunar tsohuwar sosai a ransa. Dukkan abin da yake so ta san shi, tun yana ɗan ƙarami take ƙaunarsa, tana tsananin ji da shi fiye da jikokinta, don haka yake son ta shi ma. A kullum yana ƙara ganin ƙimarta da darajarta sosai a zuciyarsa. Wanke hannunsa yayi a ruwan da ta ajiye masa, sannan yayi bismillah ya fara cin abincinsa hankali kwance yana jin daɗi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.